Siraj na cikin maza masu yawan buƙatar mace. Hakan ya sa ya sanar da Hassu cewa fa gaskiya yana son turo magabatansa saboda yana son kasancewa da ita. Fau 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 ta ce ba haka ba, wallahi ba za ta yi aure a yanzu ba, ta tsofe a banza. Hakan ya sa suka yi faɗa da ita, saboda ta sanar masa ta raina samunsa, wato albashinsa da yake ɗauka saboda yana teaching. Kwana 3 suka yi ba su ga juna ba, sai a lokacin ta san tabbas tana son sa. Hakan ya sa ta nemi shawara gun ƙawarta Ikilima saboda ta san in ta zo guna zan ba ta shawarar kirki. Ai dama haka Ikilimar ke so, saboda ita tana bin maza ita kuma ba ta yi. Hakan ya sa ta ba ta shawarar yo meye a ciki, kawai ku ci gaba da hulɗar ku da shi. In dai zai yarda har zuwa lokacin da za ku yi aure tun da jarababbe ne. Jikinta a sanyaye ta ce mata to amma ina za mu riƙa haɗuwa? Gidan Hajjo. Dillaliya ce kuma 'yar duniya. Ana shiga gidan da mata ta ba da ɗaki a biya ta. Tun daga wannan lokacin Siraj ya maida Hassu tamkar matarsa. Kullum suna a tare gidan Hajjo suna aikata masha'a. Allah ka tsare mu. Ni kuwa ban san komai ba game da hakan. Sai da Abbanka ya sanar da ni abin da Hassu ta koma sannan ya ce na sanar da ita kada ta kuma shigo masa gida. Ana cikin hakan mahaifiyarta ta rasu sakamakon ciwon kansa. Bayan ta yi 40 ta koma ruwa. Wani lokacin in suka yi faɗa da Siraj ya yi mata mugun duka, amma da dare tare za su kwana. Lokacin da mahaifinta ya fahimci inda ta saka a gaba sai ya kore ta daga gidansa. Dama bayan mutuwar mamanta ya yi aure. Hakan ya sa ta koma gidan Hajjo da zama suke watsewarsu da Sirajo. Duk da haka tana kula samari amma ba ta hulɗa da su sai da Sirajo kawai take hulɗa. Bayan na haife ka, ba za ka wuce shekaru 2.5 ba, a sannan ne Hassu ta haɗu da Alhaji Kabir Girma. A yau ya kama Friday a kuma ranar ake dinner party na bikin ɗan sarkin Kano. Hakan ya sa ake ta zumuɗin zuwa gun dinner ɗin. Hassu ba a gayyace ta ba hakan ta ɗauki wanka na kece raini ta tafi gurin dinner ɗin. Duk da Siraj ya so hana ta zuwa amma ta kafe sai ta je. Bayan komai ya hallara MC ya kira babban abokin ango saboda ya ba da tarihinsa, wato Alhaji Kabir Girma. Hassu ɗago kai ta yi domin ta ga wane ne wannan ɗin domin ta ga ana ta kukuta shi. Cak numfashinta ya tsaya saboda tozali da ta yi da kyakkyawar surarsa fari dogo. Ya yi kyau babu ƙarya. Cikin shadda light blue 'yar ciki da babbar riga. Ga wani handsome a saman kafaɗarsa, yayin da hannunsa guda ke cikin na wata kyakkyawar mace. Ko ba tantama matarsa ce. Ita ma tana sanye da shadda doguwar riga kalar tasa. Kallo ɗaya za ka musu ka san suna matuƙar ƙaunar junansu. Yayin da matar ta fito da rafa ta 'yan dubu-dubu ta fara rabawa maroƙan. Har ya gama jawabinsa ya ja matarsa da ɗansa Abdullahi da mamansa. Idanuwan Hassu na a kansu. Saboda lokaci ɗaya ta ji ya yi mata ta ko'ina. Musamman saboda ta ga yana da zufar aljihu wato kuɗi. Har aka tashi daga gurin dinner ɗin idonta a kansu. Ta kuma tabbatar yana wa iyalinsa son da baya wa kansa shi. A cikin kwanakin ta yi bincike a kansa ta ji shi ba ɗan garin nan ba ne. Shi da matarsa aiki ya maido su a nan. Kuma yaronsu ɗaya Abdallah ɗan shekara 3.5. Tuni ta je gun boka ya ba ta wani kwalli da turare ta fesa ta shafa ƙwallon. Da ya haɗa ido da ita ya kuma shaƙi turaren an gama zai so ta ya aure ta. Sun sha rigima da Suraj kafin ya amince. Sai da ta ce za ta riƙa yago masa rabonsa da kuma ci gaba da hulɗa da shi tukun ya amince. Haka kuwa aka yi. Ta shirya komai ta je ofis nasa. Suna haɗa ido da ita ya ji tamkar ya mutu saboda ita. A cikin wata 2 aka yi komai aka gama. Inda ta nuna Suraj a matsayin yayanta, Hajjo mahaifiyarta. Sai ta ce ubanta ya mutu sannan ta ci alwashin tarwatsa matarsa in ta shiga gidan. Saboda likita ya tabbatar mata mahaifarta ta lalace, ba za ta iya haihuwa ba, saboda tulin magungunan hana ɗaukar ciki da take sha. Hakan ya sa ta ci alwashin raba sa da matarsa da gidan. Lokacin da na samu labari auren bai wuce saura sati ɗaya ba. Na je na mata nasiha har inda take na ba ta shawara ta je ta roƙi mahaifinta yafiya. Ta ce to ashe ba ta je ba. Bayan auren ashe matar na da yaron ciki da bai fi wata 3 ba. Sai ɗokin cikin uban ke yi. Ko da Hassu ta lura da hakan sai ta fara kai sunansa gun boka, ta fara mallake sa. A lokacin mamanka ta shiga wani hali. Ga shi a lokacin aka yi wa Alhaji Kabir Girma transfer ya koma Kaduna da aiki. Suka bar garin Kano. Bayan komawarsu can Hassu ta raba sa da danginsa da matarsa. Sai dai aka neme ta aka rasa saboda kurciya ta mata. Amma ta bar Abdallah a nan. A lokacin shekararsa 4. Nan Hassu ta ja sa a jiki sosai ya sake da ita har ya manta da mamansa.
Kamar yadda ubansa ya manta da ita. Hakan ya sa dangin mamanka ba su san inda Abbanka ya koma ba. Saboda sun zo sau babu adadi neman mamanka sai a ce musu sun tashi, saboda wasu ke a gidan zaune bayan tashinsu. Yayin da dangin mahaifinka suke zuwa amma babu sakin fuska wurin Abbanka da Hassu, sai wulaƙanci da tozarci. Suna son tambayar sa ina mamanka amma babu fuska. Kana da shekara 18 aka kai ka Cairo karatu. A can kai digiri naka. Daga nan ka koma Ingila kai digiri na biyu a can. Sannan duk a zatonka Hassu ce mahaifiyarka. Ni kuma dalilin da ya sa na san ka tafi karatu a can saboda a lokacin shi ma Hafiz can ya tafi. Mun kawo sa airport ni da mahaifinsa muka ganka kai ma za ka shiga jirgi da Abbanka. A nan Abban Hafiz ke ce min kin ga ɗan mijin Hassu can ko ina za shi? Na ce ƙila shi ma Cairon za shi. Daga nan bayan tafiyar ku in na kira Hafiz yake sanar da ni cewa high school ɗaya kuke, amma kowa da department ɗinsa, amma a hostel guda kuke da shi. Hakan ya sa kuka zama abokai sosai. Ba ku rabu ba sai da kuka yi digiri shi ya dawo gida kai ka wuce Ingila. A lokacin da ka dawo ka samu mijina ya rasu. Hakan ya sa na koma Naja'at Haruna. Bayan dawowarka ne aka min transfer na dawo garin nan da aiki. Wannan shi ne asalin Hassu da kuma tarihin Abdallah. Abu ɗaya ne ban faɗa muku ba shi ne mutuwar uban Hassu da kuma Ikilima ta dawo gidan Hassu da zama, har suka samu wani mai kuɗi ta aure sa da asiri. Ajiyar zuciya Hafiz ya haɗe da cewa lallai mutum abin tsoro ne. To amma Ammi ta ina za mu soma gano wace ce mahaifiyar Abdallah da danginta? Ai insha Allah Hafiz zai gane. Mu dai fatanmu shi ne samun sauƙin Abdallah. Saboda ai kun sanar mana cewar a yadda kuka ji ta ce in har Abdallah ya warke to ciwon zai dawo a jikinta. Kuma a lokacin za ta ma kanta tonon asirin abin da ta yi tunda ba ta a hayyacinta. Kuma ta ce in har ta faɗi da bakinta ita ta yi wa mahaifiyar Abdallah kurciya, to asirin zai karye. Ka ga za ta waiwayi gida duk da na san insha Allah in tana da rai to Kano za ta fara zuwa. Hakan ya sa in Abdallah ya warke za mu je Kano har gidan da Abbanka ya fara zama. Mu sanar da su in ta zo ga namba su kira mu. Kuma insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Fatanmu Allah ya sa tana a raye. Gaba ɗaya suka ce amin. Abdallah kuwa sai hawaye yake na tausayin kansu. Allah ya sa cikin da mamansa ta bari bai zube ba, ya faɗa a zuciyarsa. Rarrashinsa Ammi da Hafiz suka yi ta yi. Kafin a yo masa alwalar magariba suka gabatar da sallah. Washegari tun da wuri Riyan ta gama shirya Abdallah wanda ta lura yau yana cikin damuwa sosai. Kan kekensa ta turo su har zuwa falo. Suka gaisa da Ammi da Hafiz, wanda ya yi wa Fido ƙaryar za shi Lagos, saboda shi zai yi driving ɗinsu. Bayan ta ba sa tea da fresh milk ita ma ta karya a gaggauce. Kafin Ammi ta ja ta ɗaki ta yi mata nasiha cikin minti 15. A kan ta kula da kanta da Abdallah, babu ruwanta da kowa kuma duk abin da bata gane ba ta kira ta da wayar Abdallah. Allurar bacci Ammi ta yi wa Abdallah aka saka shi gidan baya aka ɗora masa kaya marasa nauyi saboda gudun kada masu tsaron hanya 'yan garin su duba su gansa hannun agogo ya dawo baya. A cikin boot suka saka kekensa da kayan sawarsa, sai irin su kayan tea da katan na fresh milk saboda su ne zai iya sha, sai gidan sauro saboda ƙauye ne garin, da wasu abin da za su buƙata da kuma kuɗi duk aka ba wa Riyan in ji Hafiz. Duk da ta ƙi karɓa sai dai ya nuna ransa ya ɓaci tukun ta karɓa. Cikin ikon Allah komai ke tafiya lafiya. Suna waya da Ammi a hanya. Ba su iso garin ba sai bayan sallar la'asar sun yi tafiyar awa 7. Abdallah da ke zaune gidan baya. Kasancewar bai daɗe da farkawa ba saboda Hafiz ya buɗe sa da suka yi nisa sosai, ya san ba za su ga idon sani ba. Bayan sun yi fakin Hafiz da Riyan suka fara fitowa. Hafiz ya dube su ya ce, "Ina zuwa please." Kafin ya shige wani ɗan madaidaicin gida mai zaure dogo, ya sha siminti da dakali babba a ƙofar gidan. Babu laifi garin akwai iska mai daɗi kuma ba wani mugun ƙauye ba ne. Akwai 'yan boko ma'ana 'yan ƙauyen na zuwa birni karatu. Ajiyar zuciya Abdallah ya yi yana karewa gurin kallo. A zuciyarsa ya ce, ikon Allah, ni Abdallah yau kuma a nan zan yi rayuwa, lallai na ga rayuwa. Isowar Hafiz da wani matashin magidanci da kuma malam ya katse masa tunaninsa. Nan Hafiz ya fito da keken aka aza Abdallah, Riyan da ke tsaye ta fara jan sa da nufin su shiga ciki. Salisu babban ɗan Malam Habibu ne. Kallon Riyan ya yi tana taya Hafiz shiga da kaya ya ce, wannan fa? Ya faɗa lokacin da Riyan ke gaida sa ganin yana ta aikin kallonta.
Fuska babu walwala Hafiz ya yi saurin cewa matar marar lafiyar ce, saboda ya san Salisu da son mata. Ga shi kuma ya lura Abdallah ya haɗa rai, fuskarsa murtuk, saboda ganin yawan kallon da Salis yake yi wa Riyan. Wani malolon abu mai zafi da ɗaci ya tsaya masa a ƙirji. Ita dai Riyan ba ta yi magana ba, ta ci gaba da tura Abdallah har suka shige tsakar gidan. Sallama ta yi fuska a sake. Wata dattijuwar mace ta yi saurin amsawa tana mata maraba. Bayan sun gaisa Hafiz ya shigo tare da su Malam. Aka shimfiɗa tabarma aka sake gaisawa. Sannan Malam ya nuna wa Hafiz wani ɗaki da ke cikin rumfa ya ce ga ɗakin baƙin. Da to ya amsa yayin da Riyan ta musu godiya kafin su shige ɗakin da kayansu. Ɗaki ne falle guda a shafe yake da siminti, ga ledar ƙasa sabuwa, sai katifa ƙatuwa ita ma sabuwa daidai kwanciyar mutum biyu. Sai gefe fanka 'yar girki ce an jona ta tana aiki, kasancewar sun kawo NEPA. Turoli ɗinsu guda biyu Riyan ta ajiye ta zauna gefen katifar tana ajiyar zuciya. Hafiz ne ya kai Abdallah ya yi alwala suka yi azahar da la'asar, kafin Inna Mairo matar Malam ta kawo musu tuwon masara miyar kuɓewa busassa da ruwan tulu mai sanyi. Shi kuma Abdallah aka kawo masa fura damamma da ta ji kindirmo da madarar shanu. Sai da suka yi ƙat suka yi hamdala, yayin da har yanzu fuskar Abdallah a ɗaure take. Hafiz na son yin dariya amma ya daure saboda ya lura har yanzu kishi ne danƙare a zuciyar Abdallah. Ruwan ɗumi Hafiz ya saka Inna Mairo ta haɗa aka wanke bayan, sannan ya tura Abdallah ya kai sa toilet, kafin ya kira Riyan ta zo ta yi masa wanka. Kafin su gama Hafiz ya saka wa ɗakin labulaye da shimfiɗa bedsheet kan katifar. Ya share ɗakin saboda ya san AK akwai son komai ya gansa very neat. Bayan ta gama shirya shi mai suka yi magariba da isha'i. Da dare kasancewar a nan Hafiz zai kwana, washegari zai koma da safe. A ɗakin Malam da ke soro aka masa shimfiɗa. Yana wayarsa da Fido yana murmushi. Hafizu, ka je gun yaron nan, na ga bakinsa na motsi da alama ko yana son ganin ka ne, cewar Malam da ke tsaye a kan Hafiz. Saboda ya je ya yi wa Abdallah addu'a ya shafe masa jiki ya ba sa rubutu, shi ne ya lura da hakan. Tashi Hafiz ya haɗe da tsinke kiran Fido ya nufi ɗakin su Abdallah. Abdallah ya samu kwance gefen katifar, ga gurin kwanciyar mutum ɗaya an bari. Yayin da Riyan ke zaune kan kafet ɗin sallah fuskar ta babu walwala. Duka da kallo ya bi su, saboda ya fahimci Riyan ba za ta iya kwana a shimfiɗa ɗaya da Abdallah ba. A hankali ya ce, sannunku, ashe ba ku yi bacci ba. Dama na zo yi muku sai da safe ne. I wallahi dama na ce ko zan samu tabarma sai na shimfiɗa na kwanta. Yo me yasa ba za ki kwanta a kan katifar ba? Ai zan takura sa, ai zan takura sa. Gara a bar sa ya sake ko? Abdallah ya kalli Hafiz da ido ya roƙe sa akan ya rarrashi Riyan ta zo su kwanta. Hararsa Hafiz ya haɗe da maƙe kafaɗa alamar a'a babu ruwansa. Zan samu ne ko kuwa? Cewar Riyan tana hamma. Bara mu gani ko a samu, ya faɗa haɗe da fita. Sai son haɗa ido Abdallah ke yi ita kuma ta ƙi yarda. Suna haka har Hafiz ya shigo tare da tabarma ya masa sallama ya fice. Yana wa Abdallah gwalo. Washegari bayan sun kimtsa haɗe da yin kalaci Hafiz ya masa sallama fuskar shi babu walwala. Saboda ya san zai yi missing ɗin abokinsa. Shi kanshi Abdallah da ka gansa ka san yana cikin damuwa. Riyan ce ma ta ɗan daure suka yi sallama har bakin mota. Suka raka Hafiz. Riyan na masa fatan sauka lafiya. Ba su bar gun ba sai da ya ɓace wa ganinsu. Kafin ta tura Abdallah suka shige cikin gidan. Ɗakinsu ta kai sa tana ƙoƙarin fitowa ta ji muryarsa ta daki dodon kunnenta. Ya ce Riyan. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Tana mamaki da tunanin ko dai kunnenta ne ya jiyo mata hakan. Tamkar ya san me take tunani a hankali ya ce kada ki yi mamakin jin na yi magana. Dama ina kwatanta hakan sai yanzu Allah ya yarda. Cikin sakin fuska ta juyo haɗe da cewa masha Allah alhamdulillah. Ba ta jira amsarsa ba tana ƙoƙarin fita. Riyan, please kada ki fita. Kana da matsala da hakan? Ba na son wancan wawan ya kalle min ke. Ba tare da ta juyo ba ta ce me hakan ke nufi? Haba Riyan, na ce kada ki fita. Kin san dai duk wacce ta tafi wani gu ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku na tsine mata ko? Ya faɗa cikin sweet voice ɗinsa. Juyowa ta yi haɗe da cewa Allah ko? To bara ka ji, sai na fita babu wanda ya isa ya hana ni. Ta faɗa haɗe da niyyar fita ɗin saboda ta ƙi yarda su haɗa ido, saboda gudun kada ya yi mata kwarjini. Riyan, kada ki fita please. Riyan ba ta yi aune ba ta ji shi tim ya faɗo daga kan keken.
Idonsa a rufe yana tari saboda kwarewar da ya yi. Da gudu ta iso gabansa ta ƙoƙarta ta ɗaga kansa da ke kan kujerar ta aza bisa cinyarta, yayin da jikinsa ke a ƙasa. Please Riyan, kada ki je ya ganki, wallahi ina tsananin kishinki. Ki riƙe min hannu don Allah my Riyan, kin ji? A hankali take shafa kansa haɗe da cewa don Allah Yaya Abdallah ka yi shiru. Babu inda zan tafi. Ta faɗa haɗe da saka gefen hijab nata ta goge masa zufar da ke a kansa da wuyansa. Kafin ya yi magana Malam ya shigo da sallama hannunsa ɗauke da kwaf guda biyu, da na rubutu da na zamzam, da aka karanta surorin Alƙur'ani mai girma guda shida a ciki, waɗanda ke karya sihiri. Ya miƙo wa Riyan yana cewa a bashi ya sha a shafa masa a jiki. To Malam an gode, cewar Riyan tana karɓa. Abdallah ya buɗe ido a hankali ya ce Malam na gode sosai. Alhamdulillah yau na fara magana. Cikin farin ciki Malam ya ce kai na ji daɗi sosai alhamdulillah. Malam bai fita ba sai da ya kama Abdallah aka mayar da shi kan kekensa tukun ya fice. Bayan fitar Malam Riyan ta basa ya sha kafin ta fara ƙoƙarin shafa masa. My Riyan, banza ta da shi haɗe da ci gaba da aikinta. Riyan wai me yasa kuke son yi min haka ne? Ki dinga kallo na mana in na yi magana. A'a ba sai na kalle ka ba saboda ni ba na son yawan kallon wanda baya son a kalle sa. Sannan na ji daɗi sosai da ka fara magana. Da alama ba za mu jima ba za ka warke. Burina ya cika. Da sauri ya ce miye burinki? Rabuwa da kai, ta faɗa kai tsaye. A zuciyarsa ya ce why? Tabbas yarinyar nan ba ta so na. In har tana so na ai ba za ta yi maganar rabuwa ba. Cikin wani yanayi ya ce ni kuwa ba ni da niyyar rabuwa da ke. Asali ma na yanke auren contract ɗin. Ai kuwa dole ka rabu da jarababbiya, na je na auri jarababbe ɗan uwana. Ta faɗa ranta na zafi saboda duk abin da yake mata da gaya mata baƙaƙen maganganu wannan maganar ta mata ciwo. Riyan ana son ɗan adam ya kasance mai yafiya mana, kada ki tuna baya. Don Allah Yaya Abdallah mu bar maganar. Shiru ya yi yana kallon ɗan ƙaramin bakinta. Bayan ta idar da shafa masa ta masa alwala ya yi sallah. Bayan ya idar ya dube ta haɗe da cewa zo ki ji wata magana. Turo baki ta haɗe da cewa ni babu inda zan zo, ka faɗa ko ma meye. Shi kenan tunda ba za ki zo ba kira min Hafiz a waya. Babu musu ta kira Hafiz. Da sallama ya ɗaga yana cewa Riyan yaya dai? Ai na kusa sauka. My man. Da sauri Hafiz ya ce don Allah da gaske ne? Muryar AK fa nake ji. Ni ne my man, ka ga ikon Allah ko? Cikin farin ciki da murna Hafiz ya ce masha Allah. Gaskiya zan je wa da Amma da babban albishir. Kai alhamdulillahi na ji daɗi. To ke Riyan ai sai ki yi sadaka marigayi AK ya fara magana ko? Ya yi maganar cike da tsokana. Ina so ka yi wa wannan wawan Salisun nan magana idanuwansa su daina kallon man iyali. Wallahi saboda ina ɗaga masa ƙafa ne saboda Malam. Dama kana da iyali ne, cewar Hafiz yana danne dariyarsa. Saboda ya lura kishi ne ke cin Abdallah. A zuciyarsa ya ce ni da sabon shiga. Ban sani ba. Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa in na sauka ma yi magana. Kafin ya kashe wayar, Riyan ta taɓa baki haɗe da juyawa saboda ganin yadda Abdallah ya tsare ta da golden eyes nasa. Hakan ce ta kasance Hafiz na isa gida ya je wa da Amma da babban albishir ɗin Abdallah ya fara magana. Cikin farin ciki Amma ta kira sa suka gaisa da shi da Riyan da kuma Malam. Da dare bayan sun gama shirin kwanciya Abdallah na kan katifa kwance, yayin da Riyan ke kan tabarma ta aza blanket ta kwanta a kai. A hankali cikin wata iriyar murya Abdallah ya ce Riyan taso mu kwanta kin ji. Cikin dauriya saboda jin muryarsa har wani kasala ta sakar mata. Ta maƙe kafaɗa haɗe da cewa ba za a zo ba. To na ji shi kenan tunda ba za ki zo ba yanzu ki bani wani long story kin ji. Don Allah Malam ka kwanta ka cika wa mutane kunne da surutu. Ai sai kaina ya yi ciwo. Murmushi ya a zuciyarsa ya ce lallai yarinyar nan wato rama abin da na mata a baya take kenan. Yayin da Riyan ta lumshe ido tsigar jikinta na tashi. Fatanta Allah ya sa hasashenta ya zama gaskiya ma'ana Abdallah son ta yake. Saboda tun ranar da suka haɗa ido da shi ta ji zuciyarta na ƙaunarsa. Amma in har haka ne dole ta gara sa ta nuna masa ta bambanta da sauran mata ta kuma kama ajinta. Ruwa zan sha. Muryar Abdallah ta katse mata tunani. Ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta jawo katan na Swan ta fito da guda ɗaya. Ta matsa gabansa haɗe da kafa masa a baki. Bayan ya gama sha ya wani lumshe ido a hankali ya ce na gode. Taɓa baki ta yi haɗe da komawa ta yi kwanciyarta. Ba ta bi ta kansa ba.
Washegari sai Riyan ta samu kanta da jin kunyar ta yi wa Abdallah wanka. Ga shi yau sai wani binta da kallo yake yana murmushi, yayin da yake ba ta mamaki. Tana tambayar kanta ina ya ajiye girman kan da shan ƙamshin. Tura su take yana jan keken zuwa bayin gidan. Wata yarinya ta cika tsoro wallahi. Ta ji ya faɗa yana girgiza kai. Ware ido ta yi a zatonta ba da ita yake ba, sai ta ga yana murmushi. Da sauri ta dube sa sai ya ɗage mata gira guda. Kau da kai ta yi haɗe da addu'a suka shige bayin. Ƙememe Abdallah ya ƙi rufe ido kamar yadda yake kullum in za ta masa wanka. Kau da kai ta yi haɗe da cewa malam ka rufe idonka mana. Oh Riyan, meye na wani kunya bacin kin gama kalle ni? Ai na gano ki, in na rufe ido ki kalle ni son ranki ko? Cikin wani tsoro ta ce me kake nufi? To na ma fasa maka wankan tun da ka ce haka, ai ni ba na tunanin kai cikakken namiji ne da zan tsaya duban ka. Wani irin murmushi ya saki haɗe da cewa babu damuwa, Allah ya bani lafiya. Za ki maimaita min da hujja. Ya faɗa haɗe da rufe idonsa saboda ya lura in bai rufe ba za ta iya fasa yi masa wankan. Da misalin ƙarfe 5:30 Riyan na zaune a tsakar gida. Bayan ta gama yi wa Inna Mairo tankaɗen garin tuwo tana game da wayar Abdallah. Can wayar ta fara ringing. Da sauri Riyan ta duba ta ga Umma ce. Murmushi ta saki haɗe da ɗagawa ta nufi ɗakinsu. Nan suka soma gaisawa. Cikin wani yanayi na damuwa Umma ta ce Riyan kina ina? Ina fatan ba duniya kika shiga ba ko? Saboda jiya muka dawo daga ƙauye yau na je gidan Mama Zuwaira mu gaisa sai take min gaisuwa. Na ce mata wa ya rasu ta ce mijinki. Na yi mamaki haɗe da sanar mata ban sani ba. Ta faru ta ƙare Riyan ta faɗa a zuciyarta. Salati Riyan ta yi haɗe da cewa ki kwantar da hankalinki Umma, babu inda na tafi. Asali ma ina tare da mijina. Da sauri Umma ta ce me yake faruwa ne, kin sa ni a duhu. Yanzu fa daga gidan su mijinki nake, na yi wa mahaifiyarsa gaisuwa. Na tambaye ta kina ina ta ce ai yayar mahaifiyarta ta zo ta tafi da ita. Amma na lura ba ta san ni ce mamanki ba. Hankalina ya tashi Riyanatu. Ban dai ce mata komai ba na bar gidan da niyyar na kira ki a waya na ji kina ina ne. Ajiyar zuciya Riyan ta yi saboda jin Umma ba ta lalata musu aiki ba. Kallon gefen da Abdallah ke bacci ta yi ta ga baccinsa yake. A hankali ta ce wallahi Umma babu lafiya amma zan miki bayani. Ki kwantar da hankalinki amma kada ki gaya wa Mama Zuwaira da kowa ma wai mijina na raye. Saboda ko Abbansa ya ɗauka ya mutu. Zan kira ki anjima na yi miki bayani. Bata jira me Umma za ta ce ba ta kashe wayar. Me yasa ba za ki yi mata bayanin yanzu ba? Muryar Abdallah ta daki dodon kunnenta. Cikin zaro ido haɗe da shan jinin jikinta ta ɗago kanta suka haɗa ido. Da sauri ta janye nata idon saboda wani yar da ta ji a jikinta. Kin yi shiru. Ki sanar da ita gaskiya ko don hankalinta ya kwanta. A hankali ta ce to. Sannan ta kira Umma kaf ta mata bayanin komai. Salati kawai Umma ke yi tana jinjina wannan lamari tamkar almara. Ta tsorata da ɗan adam. Sannan ta yarda tabbas akwai ƙaddarar da ta saka suka baro garinsu. Ga shi sun fara ganin ta sai fatan Allah ya sa su ida ganin ƙarshenta lafiya. Ta yi wa Riyan nasiha sosai duk da Riyan ba ta faɗa mata auren kwantirak suka yi da Abdallah ba, kuma shi ma ya ji daɗin ƙin faɗar da ta yi. Mom ce tsaye fuska babu walwala, yayin da Hajiya Ikilima ke zaune jigum tamkar masu zaman makoki. Cikin ɓacin rai Mom ta ce, na yi mamakin me yasa hakan ta faru. Amma bari ubansa ya dawo duk da shi ya san ba ni na haife sa ba. Amma ai ba zai min musu ko hana ni iko da abinsa ba. Hajiya Ikilima ta karɓe zancen da cewa, ni wallahi abin da ya tsorata ni shine rufe akawun ɗin da kuma ɓoye namba ɗin da aka yi amfani da ita. Ko dai wani ya san me muke nufi. Cikin faɗuwar gaba Mom ta ce, kai haba, ba na tunanin hakan gaskiya. Amma bari Alhaji ya dawo na ji ko shi ya rufe akawunt ɗin Abdallah. Haushin guda babu kuɗi da yawa a gurina. Ga shi Suraj ya matsa min akan 3 miliyan yake so. Kin san in na ce Alhaji ya bani zai tuhume ni akan me zan yi da su, kuma ban san amsar da zan ba shi ba. Haba mana, kar ki ba da mata, sai ka ce ba tsiya tsaba ba. Ku samu ƙaryar da kika masa mana ki karɓa, maybe daga baya mu san yadda za mu yi a buɗe akawunt ɗin Abdallah. Saboda kin ga in ba ki ba shi ba akwai matsala. Sannan in kika yi wa Alhaji maganar akawunt ɗin Abdallah shi ma zai miki wani zato ko fassara. Ko da kina ganin kin masa asiri a zuciyarsa zai yi wani zato daban, ko da ke ba zai miki magana ba. Ajiyar zuciya Mom ta yi haɗe da cewa wannan gaskiya ne aminiyata, ta faɗa suna dariyar mugunta. Bayan wata 2 kwanci tashi asarar mai rai. Yanzu dai su Riyan da Abdallah watan su 2 kenan a ƙauyen Karaye. Babu laifi jikin Abdallah sai dai mu ce masha Allah.
Saboda yanzu kusan abin da ya rage a jikinsa kaɗan ne, don yanzu hannunsa da ƙafarsa suna aiki da motsi, har kansa ma zai iya turawa yana a kan keken. Yanzu tashi ya yi tafiya ne kawai matsalarsa, shi ma kuma Malam ya dage gurin ba sa taimako. Yayin da shi da Riyan ba su sakaci da addu'a ta neman tsari da azkar. Har iya yanzu Riyan ba ta sakar wa Abdallah fuskar ya yi mata wata magana da ta shafi soyayya ba, in ma ya yi sai ta basar. In kuma Hafiz ya zo dubiya ya roƙi ya taya sa kamfen sai ya yi ƙememe ya ce babu ruwansa. Hakan ya sa Abdallah ya daina roƙonsa. Sannan ita ma ya daina nuna soyayyarsa ya bar wa ya samu ƙafa tukun. Duk da wani lokacin sau tari yakan kwatanta in ta zo ba sa abu, ya haɗa da hannunta ya riƙe. Sai ta ɗaure fuska ta ƙwace hannunta. Ranar da ya riƙe hannunta ya fusgo ta ta faɗa jikinsa ya ga ɓacin ranta. Ba ta ce komai ba, sai kuka kawai. Hakan ya nuna masa cewa tabbas Riyan ba ta son sa, ta kuma tsane sa, wanda a baɗini ba haka ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.